الحمد لله الذي أرسل الرسل إلى المكلفين إعذارا منه وإنذارا، فأتم بهم نعمته على من سلك سبيلهم تفضلا منه وإحسانا، وأقام بهم على من خالفهم حجة وبرهانا، فنصب الدليل وأنار السبيل، وقال في محكم تنزيله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وحجته على عباده وأمينه على وحيه، أرسله بالإسلام رحمة للخلق وقدوة للجن والإنس، ترك أمته على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da datarwansa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga dukkanin abin da yake son sa ya yarda da shi. Kusakurai kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana. ‘Yan uwa masu albarka, insha Allahu ta'ala, wannan ci gaba ne da wato ainihin karatu akan mas'alar da ta taso kwanan nan, mas'alar da ake ta tattaunawa akan makomar iyayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda mu mun faɗa wa duniya tun farko matsayarmu wajen tattauna wannan mas'ala a daidai wannan lokaci da muke ciki, cewa a cikin yanayin da muke ciki na ga 'yan ƙalaƙato suna kawo wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama hari, ga 'yan ɗariƙu ta ko ta ina duka ake kawo wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ƙoƙarin kwashe al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama a watsa ta zuwa ga daji, a watsa ta zuwa ga halaka, a raba ta da tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi bilkulliya. To a nan muka ce mu matsayarmu ba abin da ya kamata a shagalta da shi wajen tattauna shi a wannan lokacin ba kenan. To amma duk yadda kake kyamar abu, duk yadda kake gudarsa, duk yadda kake kauce masa, idan ainihin ya kama ka a bisa tilas, babu yadda ka iya, dole haka zaka rungume shi a babin ka rungumi kaddara. To don haka tun da har ya zamanto wato ainihin Allah maɗaukin sarki ya jarrabe mu da wasu mutanen da suka ɗora wa kansu ƙoƙarin dole-dole sai sun tattauna wannan matsalar, sai sun fantsama ta a cikin al'umma. Sannan ma'al asafi shadid, tattauna ta ɗin da suke yi ba ta hanyar da wato ainihin magabata ba ne suke tattauna masail na ilimi. To kaga a wannan lokacin da muka kalla za a ainihin wato ruɗar da al'umma, za a yi ƙoƙarin nuna wa mutane da kuma ɗora su akan cewa dukkanin wani malami da ya zo ya tafi akan matafiyar da ba irin ta su suke a kai ba, to maƙiyin Annabi ne, ko kuma yana da wato ƙarancin ihtimami da abin da ya shafi girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko waɗansu lawazim da yawa waɗansu suka lizimta. To kaga a lokacin da aka tsinci kai akan haka, akwai buƙatan a zo a bayyana wa mutane abin da yake shine gaskiya, abin da yake shine ilimi, abin da yake shine abin da magabata suke akai. Mun faɗi wannan a baya, kuma muna ƙara maimaitawa duniya cewa wannan akai muke. Ta yadda ainihin wato duk wanda yake ganin bayanan da suke yi, waɗannan bayanan duk da na yi a yanzu ba zai ɓoyu a gare shi ba. Allah Ubangiji ya shiryar da su. Insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa, wannan jilsar zai zamanto shine zamana na ƙarshe akan wannan mas'alar. Ba wai dan na ba da amsa akan dukkanin waɗansu lawazim da suka kawo na ƙoƙarin ɓata waɗanda suke da saɓanin fahimta da su ba. Ba wai don na ainihin bijiro da adilla baki ɗaya waɗanda nake so in bijiro da su akan wannan matsalar ba. A'a, sai don wato yadda na kalla manya-manyan da suka zo suna tattauna ita wannan matsalar, suna ƙoƙarin haɗa malamai faɗa da jahilai, na kalla sun ja baki, wato ainihin sun yi shiru a yanzu. To dama mun faɗa cewa ba son mu ba ne tattauna wannan matsalar, ta kai mu tilas ne, ta kai mu dole ne.
Ta yadda suka dawo da ita, suka maida ta ita ce abin tattaunawansu, ita ce topic kawai. Ta yadda babban malaminmu, Allah ƙara masa lafiya ya kuma wato datar da shi zuwa ga abin da yake son sai yarda da shi, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wallahi muna takaici wajen ambaton sunansa da kuma wato yin bayani akan wannan zallar da ya fada a ciki, amma amana ce ta ilimi, ba ɗariƙa muke yi ba. Dole ne duk wanda ya sauka layi ya fada zuwa ga wani abu na kuskure a faɗakar da shi, amma faɗakarwa ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar cin mutunci da yakuta da sauransu ba. Wannan ba haka magabatanmu suka kasance a kai ba. Darasi uku ya jera, kwana 3 a jere, kullum sai ya ainihin rakito wannan matsalar, kuma ba rana ɗaya da ya tattauna ta, ba rana ɗaya da ya tattauna ta. Da ya fara magana zai canja topic, imma ya nuna magana ce ta adalci, adalcin Allah wai ya saba wa haka, ya jawo wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, wai adalcin Allah ai ya saba a ce Allah ya azabtar da wasu. Ai ba maganan adalci ake ba, magana ake ta wato ainihin ga wannan hadisin din Annabi sallallahu alaihi wasallam karara ya faɗa, inna bi wa abaka finnari. Ka tafi ka tattauna akan shi hadisin din direct, ka kawo abin da magabata suka tattauna suka faɗa akan hadisin, amma ba ka tafi akan adalci ba. Babu wanda yake da jayayya da kai wajen cewa Allah maɗaukakin sarki adili ne. To kaga ashe ba abin da ya kamata ka tafi akai kenan ba. Ko kuma ka ji mutum ya zo zai tattauna ta, yana maganar cewa wato ainihin wato shi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka kariya yake ba da. Ba magana ce ta cewa ana bawa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wato wani abu wanda yake da alaka da mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ba da kariya ba ne, ba shi ba ne topic ne. A topic ne akan dai waɗannan hadisan, saboda duk waɗannan ɗin waɗanda kake jifa shi yanzu kana cewa su ba sa bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, ƙoƙari suke wajen cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasha wa kalla. Allah madaukin sarki ya sauke. Wannan kenan. Kafin in shiga karatu, kamar yadda yau abin da kawai zai yi ƙoƙarin kawowa shine wato zantuttukan malamai magabata akan wato ainihin wannan matsalar ɗin. Menene malamanmu magabata suka faɗa? Domin a matsayinmu na Ahlus sunnati wal jama'a, wanda muka ce mu addini mu ba mafarki muke ɗaukansa ba, mu addini mu ba inna wajadna aba'ana ba ne, kawai mu ce iyaye da kakanni akan abu kaza muka same su don haka shine addinin mu. Addinin mu mu Ahlus sunnati wal jama'a ba haka muka ga dama ba ne, ba haka wato ainihin nake so ba ne. A'a, addini ne wanda muke yin sa wato according to menene Allah madaukin sarki ya tsara, ya ainihin aiko annabinsa ya kawo mana matsayin addini a bisa kuma fahimtar magabata. To wannan mas'alar yau abin da za mu ainihin mai da hankali a kai, kamar yadda muka faɗa a ƙarshen karatu na jiya, za mu kawo zantuttukan manya-manyan malaman musulunci abin da suka faɗa akan waɗannan hadisai. Sannan abin da na ƙarshe wanda za mu rufe da shi, za mu kawo ijima'i wanda muka ji shi Malam Musa hafizahullahu ta'ala ya kore. To za mu kawo wannan ijma'in mu nuna lalle akwai shi. Wallahi kuma wannan duka ababin darura ne. Allah madaukin sarki ya sauwage. Dan haka insha Allah ta'ala in dai ba sun sake dawo da wannan matsalan ba, wannan darasin shine zai zamanto darasi na ƙarshe. Shine zai zamanto darasi na ƙarshe. Daga shi za mu sake kuma komawa kan abin da aka san mu da shi na raddi wa 'yan bidi'a na waje da gida. Kafin in fara karatun ɗin kai tsaye, akwai wani ɗan uwa ya turo min wani screenshot. Akwai wani bawan Allah ko wasu bayin Allah da suka ɗauki wannan karatun da nake yi suka wato ainihin saka a shafukansu na YouTube. To abin da nake so in yi magana akai nasiha ce zuwa gare su, domin sun ɗauki hotona, suka ɗauki hoton shi Malam Musa suka saka, suka yi rubuce-rubuce cewa zazzafan raddi da sauransu. Su ji tsoron Allah, sun san manhajin da nake tafiya a kai. Ban yadda da waɗansu wato kausasan maganganu, ban yadda da wato ainihin ire-iren abin da waɗansu suke akan social media na mu'amalantar malamai, musamman malaman sunna, na cin mutunci da sauransu. Sun sani ni ba akan wannan manhajin nake ba. To ina jan hankalinsu da su ji tsoron Allah, domin cikin abin da na kalla sun kawo a hoton, Allahul musta'an, har da wani wasu alamomi suka sa a jikin hoton wanda ba daɗi hatta a hikaya.
To su ji tsoron Allah su gyara wannan. Karatu idan ka riga da ka sake shi a social media, baka da ikon ka ce sai wani da wani zai ɗauke shi ko kuma ga abin da za a rubuta a title. Amma su ji tsoron Allah su gyara wannan. Manhajinmu na Ahlus sunnati wal jama'a bai ɗoru akan cin mutunci ba. Duk wanda kake so ka yi masa karatu ya fahimci karatun, to lallai ne ka kiyaye lafuzanka, ka kiyaye wato ainihin wato hanyar da zaka isar masa da wannan saƙon. Akwai abubuwa da yawa wanda mun yi su a baya, wanda karatu da muka wato ci gaba da yi da kuma tsarkake zuciyarmu, wallahi mun fahimci kuskure ne. Da haka da ka dube mu ka san yadda wato ainihin muke tafiya a baya, akwai canji a yanzu. Wannan kuma ya faru ne sakamakon ikhlasi wanda muke akai, wanda kuma muke roƙo Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da mu akai, da kuma ci gaba da karatu da muke. Kuma da ka kalle mu ka san muna cikin shekaru wanda muna jin daidai da cewa mu zagi kowa, mu yi kowane irin kalmomi na taratsi, na hayaniya, na cin mutunci, amma muna da abin da yake wato ainihin daidaita mu. Wannan abun shine karatu. Mun karanta, mun ga yadda manhajin magabata yake, mun ga yadda suke mu'amalantar junansu a yayin saɓani. Sai muka gane ashe wannan ɗin ba karatu ba ne, kuma wannan ɗin ba shi ba ne cinyewa. Saboda zafi da hayaniya da ainihin wato faɗin kausasan zantuttuka, wannan kowa ma zai iya yinsa. Amma menene abin da kowa ma ba zai iya yinsa ba sai wanda yake da alaka da karatu? Duk yadda kake jin abu ya maka ciwo, ka yi ƙoƙari ka danne zuciyarka, ka danne atifarka, ka tafi akan manhajin da magabata wato ainihin suka tafi akai. Kuma wannan shine babban abin da muke wato nabbahantar da shi malamin mu, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna hafizahullahu ta'ala. Manhajin da yake mu'amalantar ita mas'alar din, da yadda yake kausasa zantuttuka akan duk waɗanda suka saba masa, yake faɗin waɗansu alqab da waɗansu lawazim, muka ce wannan ba daidai ba ne, domin wannan yana ainihin alamta cewa shi ma ya buɗe ƙofa ga waɗansu su yi masa kwatankwacin wannan mu'amalar, wanda waɗansu alal haƙiƙa ba ma tare da su sun masa kwatankwacin irin wannan mu'amalar. A daidai lokacin kuma muka ji ya fito yana ainihin nuna ƙorafinsa da nuna cewa ya yi shekara kaza yana karantarwa, amma wasu sun zo sun ce kaza a kai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya karantar da aƙida, ya ba da himaya kaza, wanda duka ba mu da ja. Wanda kuma dama wannan ita ce ƙofa da muke nuna masa, muke cewa wato ainihin zai buɗe. A lokacin da yake faɗin waɗannan kwatankwacin waɗannan zantuttukan zuwa ga waɗansu malamai waɗanda ya saba musu akan wannan fahimtar. Ba wanda zai ce kwata-kwata kar a samu saɓani, amma idan an samu saɓani a ji tsoron Allah, a tafi akan doron ilimi, a tafi a bisa manhajin da magabata suka tafi akai a yayin da suka tsinci kansu cikin saɓani. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Wato ainihin abubuwan da suke faruwa akan wannan mas'alar abubuwa ne da kawai sai dai mu ci gaba da addu'a kawai, amma Allah sauwaƙe kawai. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu zuwa ga abin da yake son sa ya yarda da shi. Don haka mutum na farko da za mu kawo maganarsa a ƙarƙashin wato wannan mas'alar ɗin shine babban malamin musulunci wanda yake sananne ne, wanda yake bana tsammanin akwai wanda zai bushi ido ya ainihin jefe shi da cewa baya ba da kariya a bisa ga mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ma tsammanin akwai wanda zai bushi ido ya ainihin jefe shi da cewa baya son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma ba ma tsammani akwai wanda zai bushi ido ya ainihin kira shi da waɗansu sunaye waɗanda muka ji ana kiran waɗanda suka tafi akan fahimtar da shi yake akanta, ko a kira shi da mujirimi, ko akabira mujirim, akabira mujrimihim, ko wani abu makamancin haka. Ba ma tsammani akwai wanda zai kira shi da wannan. Wannan mutum shine Alqadi Iyad, wanda yake da littafin dai Ashafa wadda muka sani. Ashafa haka muke faɗa, amma Ashifa shine asalin sunanta, wanda ba mutum ba ne na yau. Ya rasu hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 500 wato da 44. Menene ya faɗa akan wannan matsalar? Menene wato ya faɗa a wannan matsalar?
Wato yake cewa astaghfirullah. Na'am. Wato Imam Alqadi Iyad rahmatullahi alaihi yake faɗa, wato abu na farko a cikin littafinsa Ash-Shifa, yake cewa a juz'insa na biyu, shafi na 242, yake cewa ja'at futiya imami madhhabina Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala wa ashabihi fi nawadir min riwayat ibn Abi Maryam fi rajulin ayyara rajulan bil faqri faqala tu'ayyiruni bil faqr وقد رعى النبي صلى الله عليه وسلم الغنم. فقال مالك: قد عرض بذكر النبي صلى الله عليه وسلم في غير موضعه، أرى أن يؤدب. قال: ولا ينبغي لأهل الذنوب إذا عوتبوا أن يقولوا قد أخطأت الأنبياء قبلنا. وقال عمر بن عبد العزيز لرجل: انظر لنا كاتبا يكون أبوه عربيا. فقال كاتب له: قد كان أبو النبي كافرا. فقال: جعلت هذا مثلا؟ فعزله وقال: لا تكتب لي أبدا. Wanda wannan maganar tana da tsawo, gabar kawai da muke so mu yi istishhadi da ita, mu yi istidlali da ita a matakin maganarsa da muka kawo a karon farko. Wato ya kawo maganar cewa a wa alaikum salam wa rahmatullah. Yi haƙuri da Allah, ina kan program. Na ce yi haƙuri da Allah, ina kan program. Eh, za mu yi magana daga baya. Da Allah ɗan yi haƙuri, akwai wanda yake raba min hankali. A maganarsa ta farko, wato ainihin da ya kawo ita ce wato wadda muka karanto, wanda ya kawo maganar cewa Umar bin Abdulaziz ya faɗa ga wani mutum yake cewa unzur lana katiban, ka duba mana wanda zai mana rubutu, ya kuna abuhu arabiyan, amma mahaifinsa ya kasance balarabe. Ma'ana wanda zai mana rubutun ya kasance masanin larabci, sannan kuma ya kasance mahaifinsa ma balarabe ne. Faƙala, sai ainihin wannan wanda yake faɗa wannan maganar, faƙala katibun lahu, sai wannan ya ce da shi kad kana abun nabi sallallahu alaihi wasallam kafira, ai wato mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wanda ba musulmi ba. Kenan abin da yake ƙoƙari ya nuna masa, kai da kace a kawo maka wanda zai maka rubutu amma kuma mahaifinsa ya kasance balarabe, to ya ai annabi sallallahu alaihi wasallama a ba balarabe ba ne, awo alaihi wasallama mahaifinsa ba musulmi ba ne. To kaga a nan ya kawo shi ne a babin menene? A babin ya ainihin wato yi wa